Cikin labaran za a ji cewa farashin kayan masarufi ya yi tashin gauran zaɓen da ba taɓa ganin irinsa ba sama da shekara 10 a Najeriya. Gwamnatin tarayya za ta shigar da sabbin tuhume guda 20 akan dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele. Manoman shinkafa a jihar Kano sun ce akwai fargabar samun ƙarancin shinkafa a bana. A ƙetare kuwa za a ji cewa ƙasar Kenya ta sake dawo da biyan tallafin mai na tsawon wata ɗaya domin saukar da farashin kayayyaki. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a yau Talata 28 ga watan Muharram shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 15 ga watan Agusta na shekarar 2023 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkunsu tare da ni Khadija Nasir. A yayin da ake tsaka da fama da matsalar ƙarancin kuɗaɗen ƙasashen waje, a yanzu haka hauhawar farashin kayan masarufi ya karu da kaso 24.8 bisa ɗari a cikin watan Yulin bana, wanda shine tashi mafi kololuwa da aka gani a wannan shekarar. Kididdigar hauhawar farashin kayayyaki na watan Yulin bana ya nuna cewa farashin kayayyaki sun karu da kaso 1.29 bisa ɗari idan aka kwatanta da na watan da ya gabata, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana. Bayanin hakan na kunshe ne cikin rahoton farashin kayayyaki da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar a wannan rana. Kazalika an samu tashin kuɗin ruwa a daidai lokacin da farashin abinci da na sufuri suka yi tashin gauran zabi sakamakon janye tallafin man fetur da gwamnati ta yi. A wani mataki na rage cire illolin cire tallafin man fetur, jami'ar Ibadan da ke jihar Oyo ta umarci ma'aikatanta da su koma yin aiki sau uku a kowane mako. Bayanin hakan ya fito ne ta cikin wata sanarwa da jami'ar ta fitar mai ɗauke da kwanan wata 14 ga watan Agusta da muke ciki, ɗauke da sa hannun magatakardanta Mr. G.O. Saliu. Ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne la'akari da cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar nan ta yi. Hukumar kula da tallace-tallace ta ƙasa ARCON ta rushe kwamitin da ke kula da harkokin tallace-tallace sakamakon amincewa da ya yi da wasu allunan tallace-tallace da aka yi niyyar saka su a wajen kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa. Hukumar ta ARCON ta kuma ba da umarnin lalata wasu allunan tallace-tallace a faɗin ƙasar nan da ke ɗauke da taken "Ido na kan ɓangaren shari'a." Ta cikin wata sanarwa a yau, Olalekan Fadolapo, babban daraktan hukumar, ya ce tallace-tallacen sun saba ka'idojin da ya kamata, sannan kuma suna iya kawo tashin hankali a tsakanin al'umma. A wani kaɗan bayan janye karar kama shi da mallakar makamai ba bisa ka'ida ba, gwamnatin tarayya ta ce za ta shigar da sabbin tuhume-tuhume guda 20 akan dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele a gaban kotu. Daraktan sashen shigar da ƙararraki na gwamnatin tarayya Muhammad Abubakar shine ya bayyana haka yayin ganawarsa da manema labarai a wata babbar kotun tarayya da ke Ikoyi a birnin Legas a yau. Tun a farko dai gwamnatin tarayya ta gabatar da buƙatar janye tuhumar da ake yi wa Emefiele na mallakar makami ba bisa ƙa'ida ba, yayin da alkalin kotun Nicholas Oweibo ya ce za a saurari karar a ranar 17 ga watan Agustan bana. Sai dai a ganawarsa da manema labarai a ƙarshen zaman kotun, daraktan sashen gabatar da ƙararraki na gwamnatin tarayya Abubakar ya ce an shigar da buƙatar ne bisa wasu dalilai da kuma bincike da aka gudanar. Sai dai kuma bai yi ƙarin haske kan sabbin tuhume-tuhumen da ake yi wa dakataccen gwamnan babban bankin ƙasar ba.
Matsalar rashin tsaro dai ta jima tana kawo koma
A wani ɓangaren kuma, tsohon mataimakin gwamnan babban bankin ƙasa Kingsley Moghalu da kuma mai ɗakin sa Marian sun tsallake rijiya da baya daga wani haɗarin lifta da ke ɗaukar mutane zuwa saman bene. Mutanen biyu sun kwashe sama da mintuna 30 suna cikin liftar sakamakon tangardar na'ura da ta samu, kamar yadda mai ɗakin tsohon mataimakin gwamnan babban bankin ƙasar ta sanar a shafinta na X, wanda a baya ake kira da Twitter. Cikin saƙon da ta wallafa ta bayyana cewar liftar ta makale a tsakanin wasu ɗakuna, sai dai kuma bata yi wani cikakken ƙarin haske ba. Idan ba manta ba, Kingsley Moghalu ya kasance masanin tattalin arziki kuma ɗan siyasa, sannan kuma ya yi takarar kujerar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2019 a ƙarƙashin jam'iyyar YPP. Tsohon gwamnan jihar Rivers kuma wanda aka tantance a matsayin minista Nyesom Wike ya kai wa shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje ziyara a Abuja.
Wike, wanda ya nuna rashin goyon bayansa ga ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar a zaɓen shekarar 2023, ya musanta zargin cewa yana yin makarkashiya don ya sauya sheka zuwa jam'iyya mai mulki. Ana ta yaɗa jita-jitan cewa zai fice daga jam'iyyar PDP bayan da sunansa ya fito a cikin jerin sunayen da shugaban ƙasa Bola Tinubu zai naɗa a matsayin ministoci. Kazalika, shugabannin jam'iyyar PDP sun bayyana rashin jin daɗin su kan wannan al'amari, inda suka yi yunkurin sanya wa tsohon gwamnan jihar Rivers ɗin takunkumai. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya yi watsi da raɗe-raɗen da ake yadawa na cewa yana yi wa siyasar tsohon gwamnan jihar kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, bita da kulli. Bugu da ƙari, gwamnan ya musanta ikirarin da ake yi masa na cewar yana adawar da salon siyasar tsohon gwamnan jihar Umaru Tanko Al-Makura. Gwamnan ya bayyana haka ne ta bakin mashawarcinsa na musamman kan al'amuran yau da kullum, Comrade Peter Hemba, inda ya bayyana cewar gwamnan a shirye yake ya yi aiki da tsohon gwamnan jihar domin ɗaga likafar jihar zuwa mataki na gaba don samun ci gaba da ake muradi.
Gwamnatin Najeriya da gaske take yi.
To har ila yau dai a jihar Nasarawar, gwamnan Abdullahi Sule ya rantsar da kwamishinoni 16 waɗanda majalisar dokokin jihar ta amince da naɗin su a kwanakin baya. A cewar wata sanarwar da aka gani a ranar Litinin, gwamna Sule ya a yayin rantsar da sabbin kwamishinoni a fadar gwamnati da ke Lafiya ranar Litinin, ya buƙace su da su ƙaurace wa aikata cin hanci tare da mai da hankali wajen hanyoyin da gwamnatin sa ta sanya a gaba don ganin ta samar da ci gaba mai ɗorewa a cikin jihar. A wani ɓangaren kuma, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad shi ma ya rantsar tare da rarraba ma'aikatu ga kwamishinoni da mambobin kwamitin zartaswa na jihar guda 24. Bayanan da suka fito daga kwamitin wucin gadi na zauren majalisar wakilai da ke bincike kan zargin sayar da takardun ɗaukar aiki ya tabbatar da cewa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi fatali da tsarin biyan albashi na bai ɗaya da aka fi sani da IPPIS. Mataimakin shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Sagir Sale, shi ne tabbatar da haka a lokacin da yake tsokaci kan gazawar da tsarin ke da shi da kuma yadda tsarin da suka buƙaci a riƙa yin amfani da shi wajen biyan su albashi na UTAS ya riƙa gamuwa da cikas. Ya kuma ƙara da cewar tsarin biyan albashi na IPPIS cike yake da sarƙaƙiya tare da taimakawa aikata laifin cin hanci. A jiya ne mutane 14 suka faɗa wa kwamitin yadda suka baiwa wani tsohon ma'aikacin hukumar rabon mukamai ta ƙasa, Haruna Kolo, makudan kuɗi domin baiwa shugabar hukumar Muhiba Ɗan Kaka a ƙoƙarinsu na samun takardun ɗaukar aiki. Rundunar sojin ƙasa ya ce, wato rundunar sojin ƙasa kenan, ta ce tana ci gaba da rubanya ƙoƙarinta na kawo ƙarshen matsalolin tsaro a jihar Sokoto. Babban hafsan sojin ƙasa, Lieutenant General Taoreed Lagbaja, ya bayyana hakan ne a yau a yayin da yake kaddamar da sabon ofishin hukumar, wato rundunar kenan, da aka kammala ginawa shalkwatar rundunar da ke sansanin soji na Giginya a jihar Sokoto. Ta cikin wata sanarwa da kakakin rundunar, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, ya fitar, babban hafsan sojin ya baiwa gwamnan jihar Sokoto Aliyu Ahmad tabbacin cewa rundunar tana aiki ba dare ba rana wajen yin haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro don kawo ƙarshen matsalolin tsaron a jihar Sokoto da ma makwabtanta. Lagbaja ya kuma buƙaci gwamnati da al'ummar jihar su ba da haɗin kansu wajen ganin jami'an hukumar sun gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. A wani labari makamancin wannan kuwa, babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Taoreed Lagbaja na kan hanyar sata zuwa ƙaramar hukumar Wushishi ta wato Niger, inda 'yan bindiga suka yi wa sojoji 13 kwanton ɓauna a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Idan ba manta ba, 'yan bindigar sun kakkaɓo wani jirgin sama mai saukar ungulu na rundunar sojin sama ta ƙasa a yankin, inda suka kashe matukin jirgin. Sai dai a wata hira da yi da manema labarai, daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, ya tabbatar da cewa an samu asarar rayuka a ɓangaren sojojin, amma bai yi wani cikakken bayani ba.
Sun yi ready.
Sun kakkasu a gurin.
Wasu 'yan bindiga da safiyar yau sun kai hari garin Jan Bako da ke karamar hukumar Maradun a jihar Zamfara, inda suka yi garkuwa da mutane da ba kai ga sanin adadinsu ba. Wani mazaunin garin, Ahmad Jan Bako, ya ce 'yan bindigan sun yi wa al'ummar kwanton ɓauna ta kowane ɓangare ba tare da yin harbi ba, inda suka sace kayayyaki a shaguna, sannan kuma suka yi awon gaba da kayayyakin abinci da dai sauran kayan bukatu na yau da kullum. A cewar sa, sun yi awon gaba da mutane da dama da ba san adadinsu ba, wanda da yawansu mata da yara ne. Sai dai har yanzu rundunar 'yan sandan jihar bata ce ufan akan al'amarin akan harin ba ya zuwa lokacin hada wannan rahoto. Majalisar Malamai ta jihar Kwara ta ja kunnen masu shirin gudanar da bukukuwan addinin gargajiya wanda aka fi sani da Ifa a birnin Ilorin da su gaggauta janye aniyar tasu ba tare da bata lokaci ba. Majalisar ta yi gargaɗin cewa ba za ta bari a gudanar da bukukuwan ba ta kowace siga a faɗin masarautun Ilorin da suka hada da Asa, sai Moro da masarautar Ilorin ta Gabas, sai masarautar Ilorin ta Yamma da Ilorin ta Kudu. Tsohon Grand Kadi na kotun ɗaukaka ƙarar shari'ar Musulunci ta jihar Kwara mai suna Muhammad shine ya bayyana haka a madadin shugaban majalisar malamai kuma babban limamin masallacin Ilorin, Sheikh Bashir Salihu, a wani taron manema labarai da aka gudanar a yau a birnin Ilorin. Muhammad ya bayyana cewar samar da shekaru 200 aka samu wanzuwar addinin Musulunci a birnin Ilorin. A saboda haka gudanar da bukukuwan addinin gargajiya a ranar 20 ga watan da muke ciki yana da matuƙar haɗari ga tsaron rayuka da dukiyoyin jama'a a faɗin jihar. Wani jami'in ƙungiyar Ansaruddin na ƙasa, Abdulrahman Ahmad, ya ce barazanar gurfanar da hambararren shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum a gaban kotu da jagororin juyin mulkin jamhuriyar Nijar ke shirin yi zai iya zama wata hanya ce kawai ta ƙoƙarin samun nasara a yarjejeniyar da ake tunanin za a kulla. A wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels a yau, Ahmad ya ce babu tabbas akan ko gwamnatin mulkin sojan za ta iya cika alkawarin da ta ɗauka. Idan ba manta ba, ranar Lahadin da ta gabata ne mai magana da yawun gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar ya ce za su gurfanar da Bazoum a gaban kotu bisa zarginsa da laifin cin amanar ƙasa. Malam Ahmad na daga cikin tawagar malaman ƙasar nan da suka gana da jagororin juyin mulkin jamhuriyar Nijar a ranar Lahadin da ta gabata a ƙoƙarin da ake na ganin an samu sulhu. Ya ƙara da cewa jagoran juyin mulkin ƙasar Abdurrahman Tchiani ya faɗa musu cewa gwamnatinsa a shirye take domin yin tattaunawar sulhu da ƙungiyar ECOWAS. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo. Karfe 6 da minti 14 a agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Gwamnatin ƙasar Kenya ta sake dawo da tallafin mai don kawo ƙarshen hauhawar farashin man fetur da kananzir da kuma diesel a faɗin ƙasar. Wannan ci gaban ya zo ne bayan al'ummar ƙasar sun shafe watanni suna gudanar da zanga-zanga kan yanayin tsadar rayuwa. A ranar Litinin, hukumar daidaita harkokin man fetur ta ƙasar Kenya ta ce asusun ba da tallafin man fetur zai baiwa kamfanoni masu dillancin mai diya. Hukumar ta ce farashin sayar da man fetur mafi yawa zai tsaya a kan shilin 194.68 a wata mai zuwa, wanda aka rage wa masu siya ƙarin shilin 7.33 da aka yi. A nan kuma gwamnatin ƙasar Sweden ta ce za ta ba da gudunmawar harsashin bindiga da sauran kayan yaƙi ga ƙasar Ukraine na sama da dala miliyan 300. Da yake magana a wani taron manema labarai a safiyar yau, ministan tsaro na ƙasar Paul Johnson ya ce baya ga taimakon sojoji da ƙasar za ta bayar, za ta kuma tura da harsashin bindiga da sauran kayayyaki wanda kuɗinsu aka kiyasta zai ci dala miliyan 313. Haka zalika a cikin kayayyakin hadda motoci masu silke da kuma na'urori masu kare kai farmaki ta sama da sauransu.
Wannan dai shine karo na 13 da ƙasar Sweden ke bawa Ukraine tallafi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Wasu manoman shinkafa a jihar Kano sun bayyana fargabar cewar za a iya fuskantar ƙarancin shinkafa a jihar nan da kuma ƙasa baki ɗaya. Hakan ya biyo bayan furucin da kamfanonin sarrafa shinkafa da ke ƙarƙashin cibiyar kasuwancin masana'antu da aikin gona ta arewacin ƙasar nan suka yi, wanda suka koka kan tsadar da samfarerar shinkafar ta yi a kasuwanni, wanda hakan ya sa aka fara rufe wasu kamfanonin sarrafa shinkafa a nan Kano. Wasu daga cikin manoman shinkafar sun faɗa wa wakiliyar cewar bai kamata a ɗora wa masu sarrafa shinkafar alhakin rufe kamfanoninsu da suke yi ba, kasancewar akwai ƙarancin samfarera a gonakinsu. Sun kuma bayyana dalilan da suka haddasa samun ƙarancin shinkafar.
Matsalar idan ka noma Ko maganin feshi ko injin feshi ko tarakto na noma, a ce gashi an bawa ku manoma gudunmawarsa da gwamnati, babu. Kuma da ya ce ya ba mu mu manoma na ƙasa, ga mu zo ya nuna mana.
Haka zalika sun yi hasashen cewar ƙarancin abinci zai iya ta'azzara a jihar nan, kasancewar babu wani tallafi da suka samu daga gwamnati.
Za ku saurari labarin wasanni.
An dakatar da alkalan wasa Simon Hooper da Michael Salisbury da kuma Richard West daga jerin alkalan da za su yi alkalanci a wasannin gasar Premier a wannan makon. Hakan ya biyo bayan zargin Fenaret da Wolverhampton ta samu, amma ba su bayar da a karawar ba su bayar ba a karawar da United ta ci 1-0 a ranar Litinin. Wolves ta ce ya kamata a bata bugun daga kai sai mai tsaron raga a ƙarin lokaci bayan da mai tsaron ragar United Andre Onana ya doki kan sasa a lokacin da zai fitar da ƙwallo. Wasan an tashi United da ci 1-0, yayin da Hooper shine alkalin wasa. Salisbury da West kuma suke kula da na'ura mai taimakawa alkalin wasa yanke hukunci ta VAR. A wani labarin kuwa, 'yan wasan Spaniya sun lallasa ƙasar Sweden a wata karawa da ta ya yi matuƙar ƙayatarwa, inda suka tsallaka zuwa zagayen ƙarshe na gasar cin kofin duniya ta mata a karon farko. Kyaftin ɗin ƙungiyar Olga Carmona ita ce ta yi nasarar zira ƙwallon da ta tabbatar da nasarar Spaniya a minti na 89. Lamarin da ya janyo barkewar gagarumar murna tsakanin magoya bayansa a filin wasa na Eden Park da ke Auckland. Sweden, wadda a yanzu ta yi rashin nasara a zagayen kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya biyu, ta farke ƙwallon da aka jefa ta hannun 'yar wasan Rebecca bayan dakika 93 kacal. Yanzu dai za su kara da ko dai Ingila ko kuma Australia a ranar Lahadi a birnin Sydney. Da safiyar gobe idan Allah ya kai mu, Karaye da ke nan Kano, Gusau da ke Zamfara, sai Lokoja jihar Kogi za su kasance cikin yanayin rana jifa-jifa a kan ma'aunin Celsius 31. Sai Akure da ke jihar Ondo da Fatakwal da ke jihar Rivers za su kasance cikin yanayin gajimare a kan ma'aunin Celsius 26, yayin da Abakaliki da ke jihar Ebonyi zai kasance cikin yanayin cida a kan ma'aunin Celsius 29. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Dakar na ƙasar Senegal zai kasance cikin yawaitar gajimare tare da cida kan ma'aunin Celsius 29, yayin da Tunis na ƙasar Tunisia zai kasance cikin yanayin rana akan ma'aunin Celsius 33.
Makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau 15 ga watan Agusta shekara ta 2015, shugaban ƙasar Zambia Edgar Lungu Ya yaba da hazaƙar kasuwanci ga shugaban rukunin Dangote Aliko Dangote, inda ya ce faɗaɗa kasuwancin sa faɗin Afirka ya nuna cancantar a kwaikwayi 'yan kasuwar Afirka wajen ci gaban nahiyar. Har ila yau, a rana irin ta yau, 15 ga watan Agusta shekarar 2014, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya jaddada buƙatar juyin juya hali na faɗaɗa masana'antar man fetur da iskar gas domin ƙasar nan ta zama ƙasa ta farko a Afirka a fannin. A dai rana irin ta yau, 15 ga watan Agusta a shekarar 1950, sarauniyar Ingila marigayiya Elizabeth ta haifi ya mace a Clarence House da ke London, kusan shekaru 2 da haihuwar ɗanta na farko, Yarima Charles. Daga ƙarshe, a rana irin ta yau, 15 ga watan Agustan shekarar 1947, Indiya da Pakistan suka samu 'yancin kai daga Birtaniya, wanda ya kawo ƙarshen mulkin mallaka na shekaru 200 daga Turawan Birtaniya. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetaren, amma ga maimaicin kanin su. An ji cewa farashin kayan masarufi ya yi tashin gaurin zaɓen da ba a taɓa ganin irinsa ba sama da shekara 10 a Najeriya. Gwamnatin tarayya za ta shigar da sabbin tuhume-tuhume guda 20 akan dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele. Manoman shinkafa a jihar Kano sun ce akwai fargabar samun ƙarancin shinkafa a bana. A ƙetare kuwa, an ji cewa ƙasar Kenya ta sake dawo da biyan tallafin mai na tsawon wata ɗaya domin saukar da farashin kayayyaki. Karin maganar mu a yau cewa yake, kowa ya ce dutse ba nauyi, ƙarami ya ɗauka. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo, sai Sandra Kaura da tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su. Abdulmumin Abubakar Tsanyawa ya dafa da fassara, Bashir Sarki ya sarrafa na'ura, ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.